1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Muna wannan unguwa ta Tudun Murtala, wacce take cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Kuma muna ta ainihin wato maraba da waɗanda suke kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya, matuƙar sharaɗinsu ya cika, da ci gaban fasahohi na zamani da Allah ya azurta mu da su, wanda duk inda muka shiga suna tarawa ta hanyar Facebook, musamman shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya, wadda a ƙarƙashin Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya, wanda take ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sani Shehu Mai Hula, wanda ita wannan TV tana ƙarƙashin kulawar Dr. Ali Tamasini. To waɗanda suke tarawa ta wannan shafi, mu ne musu maraba da tarawa irin wannan lokaci. Hakanan waɗanda suke tarawa a kan shafin Faila TV mai Faila da kuma a tashin ɗan rubutun Arabiya Faiba TV, in sun tara za su samu a duk inda suke a duniya, matuƙar sharaɗinsu ya cika. Haka waɗanda suke tarawa a kan shafin M Aminu Mai Diwani TV na manhaja ta Facebook. Hakanan wanda suke tarawa a manhajar Ruhul Adab TV su ma haka. Haka waɗanda suke tarawa a manhaja ta YouTube na Amina A. Faira, Amina A. Faira, wanda suke da manhaja ta YouTube za su gagga waɗannan majalisu da ake gabatarwa gida da waje. Faira ɗin ita mai Faira ne, Amina A. Faira. Wata ma'aikaciyar mu ce wadda ita tana birnin Riyadh, da an jona za ta mayar da shi kan manhaji na YouTube. Saboda haka, kamar yadda wannan masu wannan majalisi na Maulidin Manzo Allah sun nemi dai, kamar yadda ko da yaushe gurare sai su nemi a karanta musu wannan littafi na Faidul Ahmadi, wanda yake maganar kissar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu ci gaba cikin abin da suka nema, da fatan masu surutai dai za su taimaka. Ba mu so ma mu ce ai shiru din ba, saboda an riga an shiga bakin aiki. Ba ma san mu dinga cewa ai shiru a yayin da duniya take jin abun da ake zartarwa a studio kurin ake a yanzu. Saboda haka duk wata magana wadda za ta ɗaga sama, saɓanin abin da ake nema ne a gurin ladabi na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama makasudin maulidi dai, kamar da muke faɗa, girmama manzon Allah. Shi ko girmama manzon Allah ya danganta da duk abin da ya shafi manzon Allah, mu'jizozinsa, sahabbansa, iyalansa, al'ummarsa. Wannan shine abin da makarantar maulidi take yi karantarwa. To a gurguje, wannan littafi na Faidal Ahmadi akwai warƙoƙi guda biyu da muka yi na Fahatul Ahadi fi Khulasatul Faidal Ahmadi, kwaranye na Allah ɗaya a cikin wato summarize na shi Faidal Ahmadi. Idan mun yi mulahaza cikin littafin, irin abubuwan da littafin ya kunsu shine wanda bayan Shekul Islam wa Sa'adatul Anam ya buɗe da bismillah. Ita daman bismillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani aiki ma abocin jarraba ne, Matuƙar ba buɗe da bismillah ba, to ya yi bismillah. Sannan daga nan daga Allah sai manzo Allah, sai ya kawo salati da taslimi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi ne littafin shi ne Shaykhul Islam wa Sa'adatul Anam ya ambaci sunansa mujarradan, wato zallar sunansa, bai kira sunansa malam ko ustazu ko shehi ba, a'a, ya ambaci sunansa, ya ce shi yana cikin ɗimotuwa a cikin jamala ta Ubangiji. Sai ya ambaci sunan littafin, ya ce wannan shine littafin Faidul Ahmadi, wato kwaranye na Ahmadi, wato sunan manzo Allah ne Ahmad. Ko da mu yan Tijaniya mun ci albarkacin sunan manzon Allah, sunan jikansa Sheikh Ahmad Tijani Abul Abbas, har ma ya zama kaman wani istilahi, duk wanda ka ji an ce da shi Tijani to ana nufin Ahmad, amma asalin sunan na manzon Allah ne. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa akan wannan haƙƙin suna na Ahmad, sunansa Bushara Isa, kamar yadda Annabi Isa yake cewa da Bani Isra'ila shi manzo ne zuwa gare su, kuma mai gaskatawa da littattafan da suka zo kafin shi, kuma yana mai ba su bishara da wani gagarumin manzo da zai zo nan gaba. Alayhi salam ya je zuri'arsa salam a lokacin yana jariri, sanda ya ajiye su lokacin da ya to daga Palestine, ya bar uwar gidansa a can wacce ake kiranta Sara, wadda ta daɗe da Annabi Ibrahim ba ta samu haihuwa ba. A lokacin da Namrud ya yi gangamin gidauniya a tara kuɗi saboda a yi maganin Annabi Ibrahim, da aka tara kuɗi aka kura wuta aka jefa shi cikin wuta, kamar yadda Alƙur'ani ya nassanta cewa bayan sun jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, Allah ya ce sai muka ce da wuta ke zama saman ala Ibrahim, ke zama sanyi kuma sanyin mai aminci ga Annabi Ibrahim. To bayan an yi sati ko kwana 40 wutar tana ci, shi Namarud ya leka wutar ya ga Annabi Ibrahim a kwance yana shakatawarsa, yake kai Ibrahim, Allah nan naka yana ji da kai, mai Allah ka yi kuso ne in yanka masa jini a cikin dabbobi? Annabi Ibrahim ya ce a Allah na ba jini yake sha ba. To Annabi Ibrahim da ya fita alayi halin ya yi hijira, ya zo zai wuce ta Misra, wani azzalumin sarki ya sa fadawa suke ƙwace dukkanin mutumin da ya wuce da matarsa in tana da kyau a kai wannan sarki. A lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam daga shi sai matarsa Sara, ‘yar uwarsa kenan a addini. Lokacin da aka tare shi cewa idan aka tare mutum aka ce wannan fa in kace matarka ce to za a ƙwace ta, amma kace ‘yar uwarka ce to za ka iya free, za ka iya fita. Saboda haka da aka tare Annabi Ibrahim aka ce wannan fa ya ce ‘yar uwarsa ce, yana yin wato tauriya ne, ma'ana ‘yar uwarsa a addini. Amma duk da haka sun karɓe ta sun kai wannan azalumin sarki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna inaya da ismarsa da kariya ga wannan baiwar Allah Sara. Wannan azalumin sarki in ya tafi zai rungume ta, sai hannunsa ya kambale ya shanye har sau uku, yake gaya fadansa, ko a kawo min aljana? Ni ai mutum na ce a kawo min. Suka ce ranka ya daɗe, ba aljana ba ce, wannan mutum ce. To saboda haka da ya ji tsoro sai ya sallame ta, amma kafin ta tafi ya ɗauko baiwa 'yar Misra wadda ake kiranta Hajara. To lokacin da ta zo gurin Annabi Ibrahim, shi ko Annabi Ibrahim Allah ya yi masa satellite, yana kallon duk abin da ake, ba abin da ake da matar nan tasa. Saboda haka ta zo ta ce to gashi ka dattijantu, ka yi shekaru da yawa baka da haihuwa, saboda haka na baka wannan ainihin baiwa da aka bani, ka yi sadaka da ita. Annabi Ibrahim ya sadaka da Sayyida Hajara, kuma sai ta samu juna biyu, ta haifu namiji, shine Annabi Ismail. To abinka da mata wato gira ta dan motsa, sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya intiƙali daga Palestine da shi da wannan wato kuyanga tasa Hajara da ɗanta Annabi Ismaila, ya zo ajiye su a ainihin Farfajiyar harami. Hakan ku aka yi, Annabi Ibrahim ya taho da ainihin wato a Saida Hajara da kuma wato Annabi Ismail yana yaro, aka ajiye su a nan farfajiyar harami, har yake cewa, ya Ubangiji, na ajiye zuri'ata a ainihin wani wadi inda babu tsiro a gurin ɗakin ka mai girma. Annabi Ibrahim ya tsaya ya ta addu'a, Allah ka kawo annabin ƙarshen zamani wannan gurin wanda zai dinga karanta musu littafi ya tsarkake su daga ɓarna. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shine ainihin addu'ar Annabi Ibrahim. Dan a lokacin da shi Annabi Ibrahim ya ajiye wannan wato kuyanga tasa wadda ta zama ummu walada kenan a shari'ar manzon Allah, wato uwar ɗa kenan. Saboda haka ya juya zai tafi, take cewa, ya mai gida, ka ajiye mu a inda ba gida gaba ba gida baya. Shi ko Annabi Ibrahim ko gawa bai yi ba. Sai take cewa, ko Allah ne ya ce ka zo ka ajiye mu a nan? Ya ce Ubangiji ne ya ce in ajiye ku a nan. Ta ce to tun da ko Ubangiji ne ya ce ka ajiye mu, Allah ba zai kunyata mu ba. A nan Annabi Ibrahim alayhi salam ya bar mata ɗan guzurinta na ci da ainihin abin sha na ruwa ya zamana tana sha. To bayan kwanaki haka sai ruwan ya ƙare. Da ruwan ya ƙare, wannan ɗana ta jariri wanda shine Annabi Ismail, wanda silsilar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana dangantuwa zuwa wato Adnan, daga Adnan a samu rijalu har guda 30 zuwa Annabi Ismail alaihi salam. Saboda haka a nan kishirwa ta kama Annabi Ismail yana shure-shure, sai da Hajara ta shiga cikin firgici, bata ga kowa ba sai da Hajara. To a akwali ya zo a nan cewa mala'ika Jibrilu ne ya zo a siga ta mutum, domin su mala'iku suna da ikon tashakkuli da mutane ko su tashakkuli da wata halitta ma. Sai mala'ika Jibrilu ya bayyana gare ta, baiwar Allah, taimako kike nema ne? Take taimako take nema. Sai ya zo ya buga fuffukensa, sai ruwa ya ƙulƙulo a ainihin gurin Annabi Ismail. Wasu malaman tarihi ko sun ce Annabi Ismail ne ya bubbuga kafarsa sai ruwa ya bulbulo. Alayi halin dai asalin ruwan Zamzam kenan. Ita sai da Hajara tana cewa da wannan ruwa zam zam zam, wato da yaranta cewa ruwan ya tattaru ya tattaru, kada ya zamana ya ɓarke ya shiga duniya. Ruwan sai ya tattaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisinsa ingantacce cewa shi ruwan Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba, ruwan Zamzam gwargwadon abin da aka sha. In ka sha don maganin yunwa, maganin yunwa. In ka sha don maganin kishirwa, maganin kishirwa. In ka sha don maganin lafiya, maganin lafiya. Duk komai ruwan Zamzam yana ainihin wadatarwa, shi ainihin ruwan Zamzam. To saboda haka sai da Hajara tana nan a zaune, sai zamana tsuntsaye sun yi shawagi, sun ga wannan idan ruwa, suka sauko suke sha, sai suka tsuntsaye suka tattaru. To su Larabawan Yemen suna zuwa ƙasar Sham wasu lokuta su wuce ta nan harami su tafi ƙasar Sham. Dan an ce Yemen daga yaminu ne dama, an ce Sham daga hagu ne. To su waɗannan Larabawa na Jurhum, Bani Jurhum sunansu Bani Jurhum, su waɗannan Larabawa. To sun zo wucewa sai su ga irin waɗannan Larabawa na Jurhum, waɗannan Larabawa na Jurhum suka nemi su amfani da wannan ruwa na Zamzam. Sai ita sai da Hajara take cewa ta yarda su amfani da ruwan nan, amma ba mallakin su ba ne, duk da sun ce za su dinga bata abinci, su kuma su amfani da ruwa. Take ta yarda, amma ruwa fa ba nasu ba ne, nata ne. Suka ce sun yarda. To asalin kafuwar garin Makka kenan, daji ne, ba gida gaba ba gida baya. Bari dai an ajiye ɗakin Allah, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallabi bi Bakkata, farkon ɗakin Da aka ajiye a duniyan nan shine ɗakin da yake ainihin wato Makka. To nan Jurhum suka zauna Larabawa, shi Annabi Ismail a cikinsa ya taso ya koyi Larabci, koyan Larabci ya shi Annabi Ismaila. Saboda haka lokacin da ya kai manzalin aure, ya auri wata mace daga cikin Bani Jurhum ɗin. Annabi Ibrahim yakan kawo ziyara lokaci bayan lokaci, shi Annabi Ibrahim. Dan a lokacin da shi Annabi Ibrahim ya kawo ziyara ta farko, gina ɗakin Allah ya yi. A lokacin an ce Annabi Ismaila yana ɗan shekara 14 ko ɗan shekara 17. Sannan ita kuma waccan mata tasa ta asali Saratu, ita ta samu ɗa a wanda ake kiransa Ishaqa kenan, sunansa Ishaqa, wanda Yahudawa gaba ɗaya ta nan ɓangaren suka fito. Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim, shi kuma Ishaqa ya haifi Annabi Yaqub, Yaqub ya haifi Annabi Yusufu da ‘yan uwan nan nasa, kamar yadda Suratu Yusuf ta yi bayani. To shi Annabi Yaqub shi ake kira Isra'il, fassararsa Abdullah, bawan Allah kenan, shi ne fassararsa. To saboda haka Annabi Yusuf idan an karanta tarihinsa za a ga shi ne dalilin dawowar 'ya'yan Annabi Yaqub cikin Misra, cikin Ƙibɗawa, kuma har aka sami irin su Annabi Musa alayhi salam. To ɗaya wancan gida dai shine ɓangaren Yahudawa ahlul kitab, ɓangaren gidan Ishaqa, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren Annabi Ismaila ya ainihin fito. Lokacin da yake shekara 14 sun jaddadawa Allah ɗaki, wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-baiti wa Isma'ila rabbana taqabbal minna. Alqur'ani ya nasanta wannan kissa, magana gina ɗakin Allah ɗin. Wato daga nan kuma sai zamana akwai ƙabiya da ta afku tsakanin Annabi Ibrahim da Ubangiji lokacin da Allah yake nuna masa yanka Annabi Ismaila, cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbuhuka fanzur ma za tara, yake cewa qala ya abati fa'al ma tumar. Wato wannan ƙabiya ce ita ma doguwa akan yankan nan, amma dai ƙarshen ta Allah ce wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin. Da akan Annabi Ismaila kai wannan da Annabi Ibrahim. Saboda haka Annabi Ismaila auren farko ya auri yar Jurhum, ya aure ta. To amma akwai ziyara da Annabi Ibrahim ya kawo a lokacin Annabi Ismaila ya tafi farauta. Annabi Ibrahim yake cewa baiwar Allah, yaya zaman ku da wannan wato mai gida na ke? Tace ai gidan nan babu daɗi, yunwa ba daɗi, zaman nan ba shi da daɗi. To shine Annabi Ibrahim ya ce to ki gaya wannan mai gida naki in ya zo ya canja ƙofar ɗaki. Yana nufin ya canja wannan mata kenan, ya canja ta saboda ba ta da rufin asiri, ba matar rufin asiri ba ce. Ko da Annabi Ismaila ya dawo daga farauta, ya ji ƙanshin babansa Annabi Ibrahim alayhi salam. Sai yake tambayar matarsa, ai ba ai wani bako ko? Tace an yi wani bako dattijo mai kama kaza mai kama kaza. Sai ce to ai wannan dattijon ai babana ne, ai babana ne. Ya ce ba wani sako da ya baki? Ta ce ai ya ce a canja ƙofa. Ya ce to yana nufin ke risku zuwa ainihin iyalan gidanku, ya ce in canja ki. To sai bayan nan Annabi Ismail ya sake neman aure a cikin kabilar Amalikawa, a cikin aure wannan mata ita mai ladabi da yayya ce. Annabi Ibrahim ya sake kawo wata ziyara daban bayan wannan. Saboda haka ya tambaye ta kamar yadda ya tambayi wancan, take cewa ai gida ne na kima da mutunci da karamci. Ta yi hidima ga Annabi Ibrahim. Yake cewa me kuke ci? Ta ce ai nama muke ci da ruwa. Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce Allah ya yi albarka cikin nama da ruwa, Allah ya yi albarka cikin nama da ruwa. To hakan aka yi. Da zai ban kwana ya ce to idan mijinki ya dace ce ya kiyaye wannan ƙofar ɗaki da kyau. Saboda haka Annabi Ibrahim ya dawo, Annabi Ismail ya dawo daga farauta, ya tambayi wannan mata tasa ta biyu ta ‘'yar Amalikawa, ta faɗi kyakkyawan yabo ga wannan dattijo, ta faɗi abin da ya bari. Ya ce to ai ke ce a bari riƙe. Wato wannan ita ce za ta zama kaka ta manzan Allah in an bi silsila kenan, wanda zai zamana an samu mazaje 30 Daga Annabi Ismaila zuwa Adnan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo karanta silsilarsa, in ya zo Adnan, kaka na 20 kenan ko 21, yakan tsaya ice kazaban da sabuna. Masu tsallaka na daga nan za su iya faɗar gaskiyar tarihi, za su iya samun saɓani. Shine ladabi a wannan kazaba ɗin. Yawwa, saboda haka wannan silsilar manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama har zuwa ga Abdul Muttalib, kuma zuwa ga Abdullahi, wanda lokaci ya bayu, duk da ƙarfe 10 muka yi za mu ajiye wannan karatu insha Allah. To Shehul Islam a wannan littafi ya gode wa Allah da siffofi, ya yi godiya ta shukuru. Akwai godiya ta hamdu, akwai godiya ta shukuru. Sannan ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya karrar da ibadar manzon Allah, shine wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida hakika na Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shi manzon Allah bawan Allah ne, da bawan Allah ake masa kirari. Yayin da ainihin Kiristoci suke ganin kaskanci ne ka ce da Annabi Isa bawan Allah, bayan ka Annabi Isa alaihi salam shine yake faɗa da kansa, inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyyan. To amma su suna ganin ai Annabi Isa ya girma haka, shi dan Allah ne, ko kuma an yi tafiya su ce Allah, subhanallah. To shi manzo Allah ya fi son ka kira shi Abdullahi. Haka Allah ya kira shi a cikin Alqur'ani, wa innahu lamma qama Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillah alladhi anzala alkitaba ala abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Haka dai Allah yake kira manzo Allah Abdullah. A Shakul Islam wasu lanani ya kawo salatul fatiha nan: اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske su ya samar da halittu, sai ya kage hasken manzo Allah daga haskensa, domin shi Allah shine haske. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Asalin haske Allah, amma ya kage hasken manzo Allah ta haskensa, inda ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nurun ɗin nan Muhammadu Rasulullah kenan, kitabun mubin kuma Alqur'ani. Saboda haka Allah da ya nufin bayyana da halitta, sai ya kage hasken nan na manzo Allah daga jikin haskensa tun kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske ya zama ginshiki yana tasbihi tun kafin lu'ulu anya. Domin akwai hadisan da suke cewa farkon halittar Allah ad-durra, lu'ulu anya. To an haske, an halicci hasken manzo Allah kafin lu'ulu anya. Shi zan shawul islam yana fa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin, farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Wa halal aslabil ladina qad salamu, kuma hasken nan ya dinga sauka cikin zafanni waɗanda sun sallama wa Allah. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Wato hasken manzo Allah shine farko kafin lu'ul anya, kafin kursi da shekara 200,000. Ga hadisi wanda Shakal Islam ya kawo cikin wannan littafi, hadisin Sayyidina Ali ne, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci hasken manzo Allah kafin sammai, kafin ƙarsai, kafin al'arshi, kafin hijabai, kafin aljanna da wuta, kafin duniya da lahira, kafin sauran annabawa duka, tun da shekara 624. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai 12: hijabin farko na kudura, na biyu na azuma, na uku na minna, na huɗu na rahama, na biyar na sa'ada, na shida na karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara na nubuwa, na 10 na rufi'a, na 11 na da'a, na 12 na shafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah da tasbihai daban-daban. Shi yasa Shawul Islam ya faɗa wani baiti yake cewa laqad abada al-maula wa mahafam ma'abidun suwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah tun a yayin da babu wani mai bauta in ba shi manzon Allah ba, daga haskensa ne al'arshi da falaku.
Wannan zai koma da ke cikin Alƙur'ani, cikin ayan nan da take cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ka gaya wa su Yahudawa ko ku Kirista kenan. Su Yahudawa suna cewa Uzairu dan Allah ne, su kuma Kiristoci suna cewa Isa dan Allah ne. To ka gaya musu in kana lirrahmani waladun, da a ce a kaddara Allah yana da da, fa ana awwalul abidina, ai ne farkon wanda na bauta Allah, da na ga dan inda da gaske kuke yi. To saboda haka Allah ba shi da ɗa. To manzo Allah ya bauta Allah da tasbihai da yawa. A hijabul kudura shekara 12,000 yana tasbihi, a azama shekara 11,000, a minna shekara 10,000, a rama shekara 9,000, a sa'ada shekara 8,000, a karama shekara 7,000, a manzila shekara dubu, wato a karama shekara 6,000, a shekara bakwai, 7,000, a manzila shekara 6,000 ƙwarai da gaske, a hidaya shekara 5,000, a nubuwa shekara 4,000, a rufiya shekara 3,000, a da'a shekara 2,000, a hijabu shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kasida da Shekul Islam ya kawo cikin littafin Faidar Amali, kasida ce ta Abbasu dan Abdul Muttalib cewa ya yabi manzon Allah, yana cewa min qabli hadin fi zalali wa fi mustawdi'in haythu yakhsafu al-waraqu thumma habata al-bilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqu wa daharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa alahu al-gharaqu ورت نار الخليل مقدسما تجول فيها فليس تريق تنقل من سالب إلى رهن إذا مضى عالم بدا تبغو حتى ترى بيتك المهيمن ملك دفع الياتا تنقو وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاء بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور رسول الرشاد نختلف. Wannan kasida ce wadda aka yi ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana faɗar asalin tsarkinsa. Sannan akwai wasu baitoci guda biyu da ya kawo na lisanin dini Ibn al-Khatib al-Andalusi cewa ya Mustafa min qabla da shati adamin wal kaunu lam tubtalahu agalaqu ayru makhluqun sana'aka ba'da ma athana ala akalaika. Wannan ya kawo su ma alayi halin fasarorin waɗannan baitoci a harkoki na gaba ko na can baya ma da aka yi wanda suke tarawa a shafin media zai za a samu fasarar cikakkiya, saboda lokaci ne da mu a nan ƙarfe 10 za mu aji. Ya kawo hadisi wanda an rawaita daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta haskensa. Manzo Allah ce daga haskensa Allah ya halicci komai sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Sayyidina Umar, yana magana da Sayyidina Umar cewa ya Umar, ka san ne ko waye? Sayyidina Umar ya ce ba san kai ko waye bai ce ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya bauta wa Allah da sujjada haske na, ba na faɗi wannan dan alfahari ba. Ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawul mahfuz da alƙalami da hasken maganai da hasken hankula da hasken ma'arifa, sanin Allah duk daga haske na. Annabi ke gaya sai na Umar wannan. Sai nan ya ce da sai na Umar, ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawuran annabawa, wato ya shiga cikin suratu Ali Imran kenan, aya ta 81 zuwa aya ta 82. Waɗannan ayoyi suna nufin cewa Allah ya tara annabawa da manzanni tun a alamun zarri, ya yi alƙawari da su idan sun zo za su sallama manzan Allah in annabi sallallahu alaihi wasallama ya same su suna zartar da annabta, shine wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina ɗin nan. Waɗannan ayoyi magana kimar manzan Allah suke. Sannan a Shehul Islam ya kawo hadisin nan na Jabiru dan Abdullahi cewa ya sai na Jabiru ya tambayi manzo Allah cewa ya Rasulullahi, me farkon halitta ta Allah? Sai yake cewa ya Jabiru, ka sani Allah ya halicta hasken annabin ka tun kafin komai na da komai da kowa. Shehul Islam ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alal Mustafa al-mukhtar min ma'ashar al-bidi salatun wa taslimun min al-kulli wal ba'di. Ya ka salatul fatiha nan: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah tabaraka wa ta'ala da ya nufin halittar annabi Adamu ya girmama annabi Adamu domin ya halicci annabi Adamu da ƙudurarsa. Kamar yadda ya gaya Iblis, me yasa ba za ka yi sujada da abin da na halitta da hannaye na ba? Wato hannaye ƙudura kenan.
Da ya halicci Annabi Adam ya busa masa rai, kuma ya ajiye wannan ragowar haske a bayan Annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su tsaya a bayan wannan haske bayan Annabi Adamu, suna kallon hasken manzo Allah, suna masu jin daɗi da hasken manzo Allah. Annabi Adamu yake cewa da Ubangiji cikin tambaya ta ladabi, ya Ubangiji, waɗannan mala'iku mai ke gare suka tsaya baya na sau sau? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu, wanda zan fito da shi daga ranar gaba shi ne annabin ƙarshen zamani. Sai Annabi Adam ya ce a da masa da hasken inda zai dinga ganin mala'iku suna ganin sa. Aka ciro wannan haske aka sa shi a goshin Annabi Adamu, suna kallon wannan haske yana kyalkyalawa a goshinsa. Sannan Annabi Adamu ya roƙi alfarma a sa masa hasken a inda zai dinga gani. Aka ciro wannan haske aka sanya shi a ɗan yatsa manuni. Annabi Adamu ya roƙi Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sabon manzan Allah alkhulafa'ul arba'a, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu. Aka sa ragowar waɗannan hasake a cikin 'yan yatsunsa shi Annabi Adamu alayhi salam. Maganar kissar mala'iku da Annabi Adamu, Allah ya nasanta ta Alqur'ani: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha. A zahiri wannan magana Annabi Adamu ake da mala'iku, amma kowane annabi tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Salihu zuwa Annabi Hudu zuwa Annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Isma'il, waɗannan annabawa manzo Allah ya ta su. To kowannen su duk abubuwan da ya samu, ya samu ne a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bihi na la kullul anbiya'i manalahum bihi zinatul hadaratu wa qirwa azima. To haka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga kare wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar yanda Shaykhul Islam yake cewa tadawwar fil adwar fi kulli haikalin wa ta badalin nasi karmu muqaddasa, ko wanda ya Imam al-Busiri yake cewa lam tazal fi dama'ir al-kauni tuqtaru lakal ummahatu wal aba'u ma mabat fatratun min ar-rusul illa bashara qaumaha bikal anbiya'u. To haka Allah ya dinga kare wannan haske. Abdullahi dan Abbasu yana cewa ya ƙirga silsila ta manzan Allah, ta iyayen manzan Allah mazaje har maza wajen guda 500, wanda ba a samu wani fasiki daga cikinsu ba. Dan Allah ya tsarkake silsilan manzan Allah. Har dai abin ya zo dab da mahaifin manzan Allah shine Abdul Muttalib, wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi, dan Salma da Hashimu kenan. Shi Abdul Muttalib dan Hashim, shi kuma wato Hashim dan Abdul Manaf. To Abdul Muttalib shine ya haifi Abdullahi walidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da akwai ƴaƴaye da ya samu kafin walidin manzan Allah, akwai irin su Diraru, akwai irin su Maƙoƙisu, akwai irin su Abbasu, akwai irin su Hamza, akwai irin su Abu Lahab. Dukkan su waɗannan ƴaƴa ne na ainihin Abdul Muttalib. Shakal Islam yana wa Hamzata wal Abbasa azkuru Ja'faran wa shabaha abahan nasi fakharu musannatu. Ya ambace Hamza da Abbasu da Ja'far, duk waɗannan 'yan gidan manzo Allah ne, ma'ana 'yan gidan su manzo Allah ne. To alayi halin da ya baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kiransa Abdullahi Al-Fadil, wanda an fanshe shi ma da soke raƙuma 100, ya yi mafarki a farfajiyar harami, wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba, ɗaya sarƙar ta zama bishiya koriya mai ganye lullub, ganyen yana ɗaukan haske, amma ahalin sama da ƙasa, kudu da arewan duniya sun zo suna shan inuwa a ƙarƙashin wannan bishiya. Ko da gari ya waye yake tambayar masu fassara mafarki, suka ce kai ne za ka haifi annabin ƙarshen zamani. Hakan ku aka yi. Lokacin da aurensa ya tashi, bayan mata kyawawa masu dukiya sun nemi Abdullahi ɗan Abdulmuttalib ya aure su, amma bai aure su ba. Ya inganta ma da yawa mata sun karkashe masa kuɗi. Akwai wata Bayahudiya wacce ta ga hasken manzon Allah a jikin Abdullahi, sai ta ce da mahaifin manzon Allah, ka zo ka afko gare ni, zan baka raƙuma 100 adadin yadda aka fanshe ka. Mahaifin manzon Allah ya ce a'a, gaskiya da ya aikata zina gare ya mutu, wahalar ba gagara ce ba, zai nemi yin aure. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa ne. To wata rana ana nan, sai shi mahaifin manzon Allah Abdullahi dan Abdulmuttalib yake gaya mahaifiyarsa wanda ake kiranta Fatima cewa yana so a nema masa mace ma'abociyar mutunci da kima da daraja a wannan zamani, a nema masa ya aure ta.
Sai zamana an nemi 'ya'yan Larabawa a lokacin babu 'ya mai daraja a cikin Qurayshawa sai Amina 'yar Wahab, ita ce wadda aka nemi aure da Abdullahi, kuma aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, kuma aka ɗau cikin manzan Allah a cikin Shi'ibu Abi Talib, aka ɗau cikin manzan Allah daren Juma'a, aka ɗau cikin manzan Allah. Allah ya umarci mala'ika Ridwanu ya buɗe aljannar Firdausi saboda an ɗau cikin manzan Allah. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa yana cewa ku saurara, hakika hasken nan abin kasantarwa yau ya tabbata a cikin mahaifiyarsa, zai fito zuwa duniya yana mai bishara yana mai gargaɗi. Dabbobi Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo irhasatu, wato sharar fage. Akwai abubuwan da ake kira kawarikul adata, akwai irhasat, abin da ake wa annabawa kafin a ba su annabta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da irhasatu da yawa, domin tun yana ciki dabba a cikin gidajen Makka, sai dabba ta kalli dabba ta ce ke na rantsa miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da fitilar duniya, shugaban mutanen duniya. Dabbobin gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna bishara, haka na daji, haka na ruwa. Haka nan sai da Amina ta dinga ganin bisharori da yawa a cikin watannin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin ta. Wata 9 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dindi a cikin mahaifiyarsa, amma yana a wata 2 da ɗauka, ma'ana yana ɗan wata 2 mahaifinsa ya tafi Madina, shi Abdullahi ya tafi wato garin nan na ainihin wato kakannin mahaifinsa, kakannin Abdulmutallib, domin shi Abdulmutallib a Madina aka haife shi, shi Abdulmutallib. To saboda haka shi Abdullahi walidin manzo Allah ya tafi Madina fatauci ko kuma sayo dabino ko kuma ziyara, a nan ya rasu. To kaga ita ma sai da Amina ta kai manzon Allah Madina yana ɗan shekara 6, ta dawo da ita da Baraka Umma Aimana, ita ma ta rasu a Abuwa. Shi ma manzon Allah sai intikali zuwa Madina, inda annabi yake a yanzu gari ne ko unguwa ce ta kakannin wato kakannin babansa ɓangaren mata a kawali Rasulullahi kenan. To sai da Amina ta ga abubuwa da yawa. Shawul Islam yana wa ma ra'aduhu min ajab Aminatun hina nasab sababatan summa qata rabbi sajdatil mubtahi kama tadalla zuhur kama tara al qasru laha wa hal al qasru bis sanami al mujaddali wa gadat al bihar wa jaffat al anhar min ajali huwa an-nar qad tufi'at min khajali. Duk waɗannan abubuwa ne na kawarikul adatu da aka kawo cikin sira ta manzo Allah. Ma'ana dai sai da Amina abubuwan da ta gani Allah ya yi mata hijabi ƙwarai da gaske, domin ta ga annabawa daki daki, ta ga Annabi Adamu ya zo ya bata bishara, ta ga annabi Shisu ya zo ya bata bishara, ta ga annabi Idrisu ya zo ya bata bishara, ta ga annabi Nuhu ya bata bishara, ta ga annabi Hudu ya bata bishara, ta ga Annabi Salihu ya bata bishara, ta ga Annabi Ibrahim ya bata bishara, ta ga annabi Ismail ya bata bishara, ta ga annabi Isa alayhi salam. Duk sun bata bisharori, zaki haifi kaza, zaki haifi wani, duk dai suna faɗin kima ta sayyidina Rasulullah. To duba da lokaci ta sai da Amina tana faɗa a lokacin da ta zo haihuwa, kuma yana daga cikin karramawar da Allah yau manzo Allah a shekarar da aka haifi manzo Allah ba a haifi mace ba ko ɗaya, duk maza aka dinga haifa saboda takrima, saboda karamatan li Rasulullahi. Da Larabawa suna cikin yunwa da kunci da fari da wahalhalu, amma a shekarar ɗauka cikin manzo Allah bishiyoyi suka ɗau ganye da 'ya'ya suka samu damuna mai albarka, da san da kansu suka ce wannan shekarar walwala ce da buɗe, shine suka sa mata suna sanatal fatahi wal ibtihaji, in ban manta karatun ba, da ba mu ma mu manta ba haka yake, sanatal fatahi wal ibtihaji suka sa mata saboda walwalar zuwan manzon Allah. Shi fa annabi shine maimunul mubaraka, albarka ga miya. Da za a zo wajen renansa za ka ga garin Halimatu Sadiya gari ne na yunwa na talauci, ita ma talaka ce fitik, amma sai Allah ya azurta ta albarkar manzon Allah. Ane mana ishara duk wanda ya sallama manzon Allah, Allah yana bashi albarka. Duk inda suka sallama annabi ana samun albarka. Garin Kano ɗin nan ba wai dan muna ƴan Kano ko muna daga Kano ba, ta samu albarka ne saboda yawan salati da ƙauna annabi da ake kare malamai da darajar su da sharifai. Wannan yasa Kano ta samu ɗaukaka da yawa, abubuwa da yawa. To ita dai sai da Amina ta ce lokacin da naƙuda ta same ta, ita kaɗai ce a gida, saboda a lokacin sai Abdulmutallib sun tafi ɗawafi, ta ce tana cikin gida ita kaɗai, sai ta ji wani ƙara haka kamar abu ya faɗa, wato kamar tashin wani abu mai ƙara.
Sai ta shiga firgici, sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi kirjinta, sai dukkanin tsoro ya tafi gare ta. Tana nan sai wasu, wato ta ga wasu mazaje sun zo da kofuna farare a hannunsu na azurfa. Waɗannan mazaje mala'iku ne. Ita Allah ya yi mata hijabi, tana ganin mala'ika. Daman shi mala'ika ana ganin sa, amma da sigar mutane ko da wata halitta. Amma idan da sigar mala'ika ne, wa yawma yarawna mala'ikata la bushara yawma idhin lil mujrimina wa kafa bi hawane ne wa yaquluna hijran mahjura wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Saboda haka wato ta ga mala'iku sun zo suna faretin zuwan manzon Allah. Ana iya ganin mala'iku tun a zamanin Bani Isra'ila, ballantana mahaifiyar manzon Allah. Kuma a cikin al'ummar manzon Allah har gaban abada, in Allah ya so ka ga mala'ika ya zo ma magana, zai zo ma magana, ya gaya ma abubuwan da zai gaya ma, amma ba mutum ba ne. Sai na Umar ya tabbatar da wannan a gaban manzon Allah, tun daga hadisi yana cewa baina ma nanu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yawmin idza tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu zadi shari la yara alaihi atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asana bi rukbati ila rukbati wa wada kafai ala fakhidhi zuwa dai ya Umar atadri man sa'ilu? Qultu Allahu wa rasuluhu alam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Allah ke muka yi saboda lokaci. To kaga ana nuna ma ganin mala'iku ne. Ga hadisai nan da yawa na ana ganin mala'iku. Sai dai ya danganta da yaya ka gansu. Saboda haka sai da Amina ta ga mala'iku, sannan ta ga mata sun kewaye ta, sun zira mata ido, take cewa daga ina kuka san da ni? Ɗaya ta ce ita ce Asiya, ɗaya ta ce ita ce Nana Maryam. Saboda haka ɗaya rago kuma hurul ini ne. Ta ga shimfiɗa dibaji fari daga sama da ƙasa, sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kafa ta kan Kaba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku miƙe akan daga dagan ku saboda girmamawa ga wanda mutane da sauran dukkanin halitta suke girmama shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Al-madad al-madad ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad al-madad ya sayyidi ya Habiballah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta as-sam'u wal basar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-lamhatu wan nazar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad ya Rasulullah fa anta al-fathu wal zafar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-hadith wal khabar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta as-sanad wal athar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-khusb wal matar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-ghanimatu wal watar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta at-tabib wal ilaj.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'at shafa'at ya Rasulullah fa anta at-tabi'atu wal mizaj.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta ad-daw was siraj.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta at-tariq wal minhaj.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta as-sulam ila maraqi as-siddiqiyyati al-uzma wal mi'raj.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta dirazu hullat an-nubuwwati war risalati wad dibaj.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta rahmatul qawi wad da'if wal wadi wash sharif.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To nan guri ne na istijaba, duk wanda yake da muradi a gurin Allah ya tawassuli da manzon Allah. Allah yana biyan buƙatu a irin duk inda aka miƙe aka yi wannan salati taslimi ga manzon Allah saboda kissan tayuwar manzon Allah. Allah ya bar mu da manzon Allah, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah da ƙaunar sahabbansa da ahli baiti da ƙaunar duk abin da manzon Allah ya kawo. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da dukkanin fitina zahira da baɗina, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Shi alaramma Malam Muhammad Sabitu Jago, Allah ya jaddada masa rahama, da malaminsa jagoran mu gaba ɗaya Sheikh alaramma Malam Kamisu, Allah ya jaddada musu rahama.
Da alarmomin da duk muka rasa a wannan nahiya, Allah ya jaddada musu rahama, Allah albarkanci bayansu, Allah albarkanci bayan bayansu. Wannan guri Allah ya raya shi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya shiri zuri'o'inmu waɗanda 'yan mata ne ba su da mazajen aure, Allah ya azurta su da mazaje na gari. Mazaje samari da suke neman aure, matsaloli na rayuwa da tsadar rayuwa ta yawa, Allah ya sare abin aure da abin da za a yi auren da abin da za a yi gida, a ciyar, a shayar, da abin hawa da sana'a mai kwari, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Zan yi amfani da wannan dama, akwai maulidi da muke yi a Tudun Wada ranar Lahadi mai zuwa. Kamar yadda aka sani, da safe muke zaunawa zuwa magarba, ba na dare ba ne, daga ƙarfe 10 na safe zuwa 6 saura kwata ma wala Allah za a tashi saboda yanayin falaki. Saboda haka duk wanda ya ji da wanda suke kallon mu yanzu a intanet duka da wanda muke nan da su, mun gayyaci mutum wanda bai zama mun masa afuwa. Saboda haka a nema mana wanda zai cika mana da addu'a a cikin waɗannan jagorori namu.
Allah ya saka da alkhairi a wurin alarama Malam Zagiru, a cika mana da addu'a.
A mu matso nan.
Salati 10 ga Annabi. Amin. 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 Fatiha. Arama, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sutura. Wannan abu Allah duka dai ba da mu ne duka. Ba da mu ne duka. Malam.